Ya mai gidan Harun da Musa, labbaika ya mai kalili kuma da Isa.
Labbaika ya mai gidan Harun da Musa, labbaika ya mai kalili kuma da Isa.
Ka katarci rayuwata da yaban Nazifi, raunin jiki da rai ɗauke sanya ƙarfi. Allah ka sarrafa ni ka maishe ni sufi, dan kwalliyar idan annabi ɗauke zafi, ka nufe ni in cira in ta ruɓanya nisa. Dan wanda bai magwas annabi lafiyayye, dan wanda baya hamma afdal fiyayye, dan wanda ke da tausan share hawaye, mai canza kaddara mai fili da ɓoye, dan wanda ke da ya mai girma isassa. Na saman isa da girma mai juya komai, furta gaskiya mai tsarkin kalamai, ya wanda shi yake da bayanai muhimmai, badan da kai ba to datin babu komai, ya wanda babu wanda ya san mai ka kunsa.
Labbaika ya mai gidan Harun da Musa, labbaika ya mai kalili kuma da Isa.
Annabi wadatar ka ce ta wadaci komai, annabi wakilcinka ne ya wakilci komai, annabi ɗayan tarkace ta ɗayanta komai, ya mai gidan mu kai ke wanzar da komai, mai raya rayuwa mai nesa da kusa. Ya rabbi kai salatin da ya girmu komai, adadin cika da yalwar ƙirjin da kai mai, karɓan ya sirrikan da ka sanya da maimai, ahali sahabi nasa sun sallama mai, lakasa da faɗi maruhin jikinsa. Sannan da Shehu Tijjani tsatsan farida, sarki na auliya mai sauƙaƙa tsada. Sannan da Shehu Jilani jinin Hamida, Barhama kaulai samsam baya ganda, a cikin yabar Rasulillah ba kamar sa. Maula ya Sharif Ibrahim Sale Gwarzo, almakari kullum fadar ka zanzo. Maula ya Sayyidi Sha'aya'u na manzo, sannan da Shehu Ɗayiri na Bagwai na Furzo, Allah ka tabbatar da su a ambatansa. Ya wanda ke da tsarin da ya tsara komai, ya wanda ke da ruhin da ya raya komai, ya mai kiran da shi ne ya kirayi komai, mai shiryar da shi ke shiryar da komai, ya wanda kai kaɗai ne ka wakilci komai, ya wanda kai kaɗai ne ka rigayi komai, ya wanda kai kaɗai ne ka gabaci komai, mai ba da sirri mai taskokin mukamai, mai raya gaibu sirrin da ya riƙe sammai, mai furta gaskiya ba ka yi da maimai, daidaituwar madaidaitan ma'asumai, ya wanda ke tajallinsa ya gyara komai, mai arzikin da kai ne ka wadata komai, ya wanda ke da littafin kunshe komai, assalamu alaika tsarkinka ya tsarkake sa. Ya mai gida ga Harun sannan da Musa, A gaban badaɗai wanda ya zarce Isa, dukkan bishara da siffofin jikinsa, sunansa sun faɗa har da mu'amalarsa, maƙiyansa walla ba su da hujja takinsa.
Labbaika ya mai gidan Harun da Musa, labbaika ya mai kalili kuma da Isa.
Hujjarsa hasada ce suka sa a ransu, dan annabinmu ya zo ba a cikinsu, ya zo ta Isma'ila bakin cikinsu. Mutu bi gaizikum annabi na gabansu, shi ne Ubangidan Musa har da Isa. Dan allazina atainahum kitaba, sun san shi koko ganewa ba kaɗan ba, tamkar uba da ɗazance ne na rabba. Ayatin rajimi a littafi na duba, kun ciccire su don su suka bayyana sa. Kun ɓoye gaskiya kun san gaskiya ce, kun saba alkawar wannan rayuwa ce, kuka ce da ku kaɗai aljanna ta dace. In gaskiya kuke ku yi gurin ku mace, ba za ku yo ba don kun kitsa sharri tsantsa. Ku sani Ubangiji ya tsara annabinsa, a cikin littattafai na ku ya bayyana sa, dan ya ɗararwa rana bayyana cikinsa. Kun ɓoye duk sifofin da suke faɗinsa, to ku da Rabbi za ku ga irin fushinsa. Da saman isa da girma gatan kushewa, annabi madogara mai kubitar da kowa, mai hauhawa na kololin annabawa. Jinjin matabbaci ka bi sanin kwakwalwa, kai zan watan burana da kiɗa da busa. Yarda da kai yake cire ruhi a kunci, zancen kashi yake ba bayi a zanci. Aikinka ne ya raya mu cikin mutunci, kallon ka wanda ya yi rainai ba ya ɓaci. Yarje na ganka domin Aisha da Hafsa.
Labbaika ya mai gidan Harun da Musa, labbaika ya mai kalili kuma da Isa.
Sarki a duniya da kiyama mabuɗi, mai mai da rayuwar bawa cikin nishaɗi, mai tsallakar da bayi su hayin siraɗi. Kai ne cikar biyar ya addu'ar badaɗi, Awwal Abdallah taskiya da ɗaya sansa.
Labbaika.